Sabarta wa lakal janna, in ka so kai haƙuri Allah ya baka aljanna. Wa in shita radattuha wa da'awtu Allah ta'ala, in kuma kana so in mayar maka da shi kun yi maka addu'a. Da ya faɗi haka shikenan sai ya ce a'a, yana so ya ce ya Rasulullah, innal jannata la jaza'un jazil, lalle aljanna wato sakayya ce mai girma mai yawa, kyauta ce kuma mai yawa. Walakin ni rajulun mubtala bi hubbin nisa wa akhafu an yaqulna a'war, ni ina son mata in je in yi aure, ina tsoron kar in je neman aure a can mai ido ɗaya. Fala yuriduna ni, su ce ba su so ni ba, walakin tarudduha wa tas'alu Allah li aljanna, kamar min da idon kuma ka roki Allah ya bani aljanna. Fa akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi yadihi fa wa'adaha, annabi sai kama idon ya mayar da shi da hannunsa ila ma kana ya zuwa gurbinsa. Fa kanat ahsana ainihi ila an mata, ya zama shi idon wanda aka mayar din ma yafi kyawu har ya gamu da Allah. Wa da'alahu bil janna, kuma annabi masa addu'an aljanna. Ma Abdullahi dan Muhammad dan Amara yake cewa shi Qatada ya ce ya Rasulullah, inna indi imra'atan uhibbuha wa in hiya ra'at aini khashitu an taqdirani, akwai wata mata da nake so in aura, kar ta zo ta ganni da ido ɗaya ta mayar da ni. Sai annabi ya mayar masa kuma ya yi masa addu'a. Sai aka ce wannan idon ya zamanto wato fakanat ahsana ainihi wa ahaddaha nadaran, ya fi kyawu kuma ya fi gani ma, ganinsa ma ya fi ƙarfi akan wanda wato ba a taɓa ba. Wannan shine abin da ya faru ga Katada. Katada radiyallahu anhu ya rasu hijira na da shekara wato 23, kuma Umar dan Khattab ne radiyallahu anhu ya sallace shi a lokacin yana da shekara 65. To shikenan Qatada radiyallahu anhu da aka tambaye shi faqala ya ce innahu hadatha ba'daka amrun, ai bayan ka akwai lamari da ya faru, akwai abin da ya sabanta, ma'ana wancan da ka sani ba shi ba ne yanzu. Wani amuri ne ya faru? Yace naqdun lima kanu yunhauna anhu, wato naqdun tawaya ne, warwarewa ne daga abin da suka an cewa an hana su, min akli luhumil adha ba'da thalathati ayyamin, na cewa kada mutane su ci naman layya bayan kwana 3. To wannan tsohon wato doka ne, mansukh ne. Annasikh shine ku ci kuma ku ajiye. Ko mutum bai bayar ba, layya kam tayi, ya yanka layya ya ce ba wanda zai baiwa, babu sadaka, babu hadaya, har fatan ma ya hada da shi, layyarsa ta yi a wajen Allah, in dai har yana da zuciya tsarkakakkiya, saboda Allah ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. To tsoron Allah kai Allah zai karɓa. Amma ka kyautar ko kai sadaka, wannan min babil ihsan ila al aqarib wal jiran, babin kyautatawa, sai ka bawa makota da wanda suke da buƙata. Kuma mutum ya kamata ya duba da yawa.
Don ƙarfafa wannan tasha tamu ta Izala Online TV, ku sanya jarinku fi sabilillahi a asusun ajiyarmu kamar haka: First Bank, lambar asusu 3103792481, wato 3103792481. Allah ba da ikon taimakawa, amin summa amin.
Wasu ba sa lura, ka duba wuraren da ba su yi yanka ba, gidajen da ba su yi yanka ba, a dinga ba su, wanda ya yanka a tsallaka shi, da nan ne abin zai ɗan yalwata. Allah ya ba mu ikon yi. Na.
قال رحمه الله: حدثني عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن هشام بن عروة عن أبيه قال: قال الزبير: لقيت يوم بدر عبيدة بن سعيد بن العاص، عبيدة بن سعيد بن العاص وهو مدجج لا يرى منه إلا عيناه، وهو يكنى أبو ذات الكرش، فقال: أنا أبو ذات الكرش، فحملت عليه بالعنزة فطعنته في عينه فمات. قال هشام: فأخبرت أن الزبير قال: لقد وضعت رجلي عليه ثم تمطعت، فكان الجهل أن نزعتها.
وقد انثنى طرفاها. قال عروة: فسأله إياها رسول الله صلى الله عليه وسلم فأعطاه، فلما قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذها، ثم طلبها أبو بكر فأعطاه إياها، فلما قبض أبو بكر سألها إياه عمر فأعطاه، فلما قبض عمر أخذها، ثم طلبها عثمان منه فأعطاه إياها، فلما قتل عثمان وقعت عند آل علي، فطلبها عبد الله بن الزبير فكانت عنده حتى قتل.
An rahimahullah ya ce haddathana Ubayd bin Isma'il ya ce haddathana Abu Usama daga Hisham dan Urwa daga baban shi ya ce qala Zubair, Zubair yake cewa radiyallahu ta'ala an laqitu yawm Badrin Ubaida bin Sa'id bin al-As. Ranar yaƙin Badar na gamu da Ubaida dan Sa'id dan As, wanda yake shi mushriki ne, yana cikin sahun kafirai. Wa huwa mudajjajun, saboda shi yana lulluɓe da makami, mudajjajun bi silahihi, da makami da wane ne da sulke, duk jikinsa kayan ayyaki ne, ba a ganin komai, la yura minhu illa aynahu, ba a gani sai idanuwansa, duk ya rufe da abubuwa, yana shirye akan yayi gumurzu da musulmai. Wa huwa yukanna aba zatal karsh, ana masa kuniya da wannan lafazi aba zatal karsh, baban ma'abocin karsh. Alkarshu shine yana da ma'anoni daban-daban, amma karsh ana faɗa a kayan ciki, hanji, kirsh. Kuma ana faɗa akan jama'a da suka haɗu, to ana masa kuniya ko dai jama'an ake nufi, aba zatal kirsh, yana da wannan kuniya. To a wannan kuniya da yake da shi yana alfahari da wannan. Faƙala ya ce ana abu zatil karsh, ni ne baban zatil karsh ɗin. Da yi wannan alfaharinsa me zai faru? Sai Zubair ya ce fa hamaltu alaihi, sai na zabura masa. Hamaltu alaihi, na tinkare shi, bil anaza, da mashina. Anaza dogon sanda wanda an sa ƙarfe, wanda zaka iya jifansa ko zaka iya suka da shi. Fata'antuhu fi ainihi famat, na soke shi a idansa ya mutu. Hisham ya ce fa akhbartu fa ukhbirtu, na an bani labari cewa anna Zubair qal, Zubair yake cewa laqad wada'tu rijli alaihi, na daura kafana akan shi. Bayan ya soke shi saboda sukar ta shiga wato jimjimansa, tunda ido ne kaga jimjima ne, da ya shiga ma bakin mashin ya lankwashe, mashin yana da baki biyu, bakin ya lankwashe, tunda da ya shiga ya tadda kashi ne, to sai bakin ya lankwashe. To in an zo cirewa kaga a lankwashe ne, yana da wahalan cirewa, shine sai ya taka shi, sannan ya kama wannan mashin ya ja da ƙarfi. Shine yana cewa fa hamaltu fa ta'antuhu fi ainihi fa mata. Qala Hisham fa ukhbirtu anna Zubair qala laqad wada'tu rijli alayhi thumma tamatta'tu, sannan sai na dinga ja, tamatta'tu ay madattu yadi, ya ja, fa kana al-jahdu, jahd ya kasance ma'ana wahala, ya ji wahala a wajen zare wannan mashin daga jikinsa. Fa kana jahdu an naza'tuha, wato na samu wahala yayin da zan cire shi, amma sai da na cire shi. Wa qad athna tarafaha, bakin har ya lankwashe, athna ai ya lankwashe bakin mashin. Me ya faru? Qala Urwa, Urwa ya ce fa sa'alahu iyaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yana wajen Zubair sai ya tambaye manzo sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye shi ya bashi, sai baiwa manzo sallallahu alaihi wasallam, fa atahu, sai baiwa annabi. Falamma qubida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akhadhaha, yayin da annabi ya koma ga Allah sai ya karɓa. Da annabi ya koma ga Allah sai ya karɓa, yana wajen shi. Sai kuma Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya zo ya nema. Na'am, haka ne ba?
وقد انثنى.
Ni me nace?
Lankwashe ce. An sana ɗin lankwashe.
Na'am. Falamma qubida Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama akhadhaha Abu Bakr, ko akhadhaha ma'ana ba Abu Bakar din ba, akhadhaha na farko Zubair din ne.
Thumma talabaha Abu Bakr, sai Abubakar ya nema, fa atahu iyyaha, ya baiwa Abubakar radiyallahu anhu. Falamma qubida Abu Bakr, yayin da Abubakar ya rasu, sa'alahu iyyaha Umar, Umar sai ya nema a bashi. Fa atahu, sa'alahu iyyaha Umaru, haka wajena ya yake wajenka? Sa'alaha iyyahu Umar, sa'alahu Umar iyyaha, san ma dai ne. Fa atahu, sai ya baiwa Umar iyyaha, ita wannan mashin. Falamma qubida Umar, yayin da aka Umar ya rasu, akhadha, sai Zubair ya karɓa. Thumma talabaha Uthman, sai Uthman ya nema minhu, daga gare shi. Fa atahu iyyaha, sai ya bashi. Falamma qutila Uthman, sai Usman da aka kashe shi, waqa'at al inda Ali Ali, sai ya kasance a wajen iyalan Ali. Malamai suka ce daga Alin kansa ake nufi, don Alin mutum shi ma yana ciki ko. Fa talabaha Abdullahi ibn Zubair, sai Abdullahi ibn Zubair ya nema bayan wato yana hannun Ali radiyallahu anhu, bayan Ali ya koma ga Allah shikenan sai ya karɓa. Fa talabaha Abdullahi ibn Zubair fa kanat indahu hatta qutil, yana wajen shi har aka kashe shi, wato shi Abdullahi dan Zubair ɗin, kashin kisan da aka yi masa wanda Hajjaji ya kashe shi a Makka. Na'am.
Mashin ne ko kuma sulkin?
Mashin ne.
Mutum ne wanda ya yawo tsakanin sa.
Wanda shi ne ya yawo tsakanin sahabbai. Me hikimar? Wallahu a'lam. Ko dai don an kashe babban kafiri da shi ne, wallahu a'lam. Da suka karɓa ba mu ji sun yi amfani da shi ba. Na'am.
قال رحمه الله: حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال قال أخبرني أيوب إدريس عائذ الله بن عبد الله أن عبادة بن الصامت وكان شهد بدرا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بايعوني.